Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa kashi na 6 na marubuciya Nana Halima wanda ni Mama ne mai ke karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi batunmu. Washe gari Jannat ta tashi babu laifi, ta dan samu kwari amma ba wani sosai ba, kasancewar ba ta da lakca a ranar ya saka bata wani yunkurin shiryawa ba. Ta kwanciyar ta daki. Gwaggo ce ta komai na gidan tun kafin ta tashi daga bacci, tana tashi ta tara har abinci ta dafa ta ajiye mata. Jikinta a mace sosai ta miƙe ta fito tsakar gidan ta kalli Gwaggo da take zaune tana gyara shinkafa. Ta ce, "Gwaggo, sannu da aiki." Kallon ta je ta ce, "Yau wajen na da jikin naki?" Jikina ce da bango ta ce, "Da sauƙi Gwaggo. Me kwanki tashe ne aikin gidan?" Gwaggo ta ce, "Ke da baki lafiya ina ke ina aiki? Ki je ki wanke bakin ki zo ki ci abinci." A hankali take taka zuwa inda ta ga tukunya akan murhun gawayi da ke tsakar gidan. Ta buɗe, ganin ruwan zafi ne saka ta ja botikin ta juye. Ta saka ta sirka sannan ta ɗauka ta nufi banɗaki. Sai da ta ajiye ruwan ta koma a ɗaki ta cire kayanta ta yafo mayafi madaidaici. Ta fito ta shiga banɗakin. Bata wani jima sosai ba ta buɗe ƙofar ta fito ba tare da ta yafa mayafin ba ta yi ɗaurin ƙirji. Zanin iya gwiwa. Ɗago idon da za ta yi saka da ido da Iman da ya sallama a lokacin ya shigo gidan. Idonsa ya kai inda take. Saurin ɗauke kai ya ita ma ta saurin sunkuyar da kai ta ce, "Na kwana ya lafiya lau." Abin da ya ce kenan ya wuce zuwa inda gwaggo take, ita kuma kamar munafuka ta wuce su. Ta shige ɗaki. Kamar munafuka haka take zara ido dafa da kirjinta. Bugun zuciyarta ya canja. Yi mata kyau sosai cikin yadin da ya saka. Ga hula ta ƙara mishi kyau. Hawaye ta ji ya cika mata ido, bata hana su zubowa ba, ta ba su suna zubowa. Tana kuma shiryawa a hankali tana jin hirar sama-sama da gwaggo. Tsafta shirya cikin doguwar riga ta yadi mai santsi, ta saka hula ta fito tsakar gidan. Zama ta kusa da gwaggo ta jingina da kafaɗar gwaggon. Idan ta alimce tana jin yadda idon shi yake yawo a kanta. Hakan ya saka ta kin buɗewa. Nan ta san tabbas sai sun haɗa ido da shi. "Jannat, ya jikin naki?" ya faɗa a cikin murya can ƙasa yana kallon ta. Buɗe ido ta kalle ta ce, "Da sauƙi yaya. Kin sha maganin?" "A yanzu zan ci abincin sha maganin. Ina abincin nata?" Gwaggo ya faɗa yana kallon gwaggo. Gwaggo ta nuna mishi inda yake da hannu ya miƙe tsaye ya ɗauko mata ya ajiye a gabanta. Kafin ya sake komawa kicin ɗin ya haɗo mata baƙin shayi mai zafi. Shi ma ya ajiye mata ya ce, "Gashi nan, ɗauki ki ci sai ki sha maganin." Numfashi ta sauke kafin ta buɗe plate ɗin da ya ajiye mata, ta ga ƙosai ne kamar yadda take son shi. Ya huce babu zafi, ga yaji a gefe. Ɗauka ta a hankali tana ci tana haɗawa da ti ɗin. Kafin ta ture ƙosan ta shanye ti ɗin. Da kanshi ya kuma miƙewa ya shiga falon gwaggo ya ɗauko maganin ya ɗaya ɓallo mata a kowanne. Ya ba ta ta sha sannan ya ce, "To gwaggo, zan tafi, in akwai wani abu a kira ni a waya." Gwaggo ta ɗaga kai ta ce, "To Imran, Allah ya kiyaye kuma ba da sa'a." Da Amin ya juya ya fita, gwaggo ta da kallon ta ga Jannat da idan ta yake a kulle. Ta ce, "Jannat." Jin yadda gwaggo ta kira ta ɗin ya saka ta buɗe ido ta kalle ta. Ta ce, "Na'am." "Wani abu zan tambaye ki, ina fatan kuma zaki bani amsa gaskiya. Kakki mun ƙarya." "Insha Allah gwaggo." "Kina son Imran so na aure ne?" Gabanta ne ya faɗi, ta dago da sauri ta sake kallon gwaggo suka haɗa ido. Ta saurin ɗauke idonta lokaci ɗaya fuskar ta da yanayinta ya bayyana abin da ke zuciyarta. Jikinta ya soma rawa, haka harshen ta so take ta furta wani abin amma ta kasa, sai hawaye da ya tara a idonta. Tsaf gwaggo ta karanci yanayinta amma sai bata nuna mata ba. Ta ce, "Ina tambayar ki kin mun shiru." Bakinta na rawa, maganar ta fitar kyar kamar ana fusgota daga bakinta. Ta ce, "A'a gwaggo, matsayin yaya kawai nake kallon shi." Hawaye ne suka zubo mata wanda ta yi ƙoƙarin riƙe sa amma ta kasa sai da suka sako. Ikon Allah sai kallo. "Jannat, me na kuka kuma? Dan na tambaye ki shine ke kuka?" Gwaggo ta faɗa da mamaki tana kallon ta. Girgiza kai ta alamun a kafin ta ce, "Ba haka ba ne ba." Gwaggo ta ce, "Shikenan. Ai Allah ya zaba miki mafi alkhairi, sannan ina so na sayar da ke a cikin masu zuwa neman ki da aure.
Ki daure ki saurari koda guda biyu ne. Cikinsa sai a samu na aure, ki auren ki ki huta ki ma. Share hawayenta ce ta ɗago ta kalli Gwaggo ta ce, yayi Imran ya hana ni kula kowa. Gwaggo ta yar dariya ta ce, to in baki kula kowa ba, ta ya zaki samu mijin aure? Ko shine zai aure ki? Shiru ta bata amsa ba dan tambayar ta mata nauyi a zuciyarta. Ya hana ki kula kowa ne saboda karatun ki, yana tsoron kan soyayya ta ɗauke miki hankali. Ki daina karatu shine dalilin sa, ba wani abun ba. Janet, yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce ke ma kin yi aure, kin tare a gidan mijinki, dan haka ki faɗa ma shi Imran din. Na ce zaki saurari masu zuwa neman ki da aure saboda lokacin da ya kamata a ce kin yi aure yayi, kin ji ko? Daga mata kai ta yi domin wata irin azaba take ji a kirjinta in gwaggo ta ambaci aure da wani ba Imran ba. Yawwa, Allah ya miki albarka, ta shi je ki huta. Gwaggo ta faɗa sannan ta ɗauki farantin shinkafarta ta ci gaba da gyarawa. A sanye ta miƙe ta shiga ɗaki ta kwanta akan gado tana kallon rufin ɗakin. Yaushe ne yaya zai fahimci ina son shi? Yaushe ne zai gane cewa shi ne a raina? Yaushe zai fahimci cewa ba zan iya rayuwa da wani in ba shi ba? Ina son shi, ina ƙaunar shi. Haka ina bala'in kishinsa, me yasa ya kasa fahimta yake min kallon ƙanwarsa? Ya Allah, na roƙe ka kawo min mafita a cikin yanayin da nake ciki. Limshe ido ta yi, hawaye suka kuma sako mata, share ido ta. Bayan ta gama zancen zuciyar ta miƙe tsaye ta ɗauki hijabi ta saka. Ƙarar wayar ta ne yana ta fitar da teniya, ta dawo da baya ta ɗauki wayar. Ganin sunan Nafisa ne ya saka ta ɗauka. Daga can ɓangaren Nafisa ce ta ce, ya jikin naki? Da sauƙi Nafisa, ya gajiya? Alhamdulillah, ina fatan dai kin samu lafiya. Na samu sauƙi sosai. Masha Allah, mama ce aka yi musu rasuwa ta tafi ta bar na gida, amma da ne niyyar zuwa. Allah sarki, Allah ya ci rai. Ki ce ina mata gaisuwa. Amin, za ta ji insha Allah. Gobe kuma zan shigo. To Allah ka ki, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Nan suka yi sallama. Da wayar ta fito a hannunta ta kalli Gogo ta ce, Gogo, bari na shiga wajen Umma. Da to ta amsa mata ta ci gaba da aikinta, ita kuma ta fita zuwa gidan su Imran. Bangaren Imran kuwa tun da ya bar gidansu Jannat kamfani ya nufa. Yana zaune a inda suke zama suna aikin sarrafa kwalin da ake zuba lemu a ciki. Kasancewarsa masanin kwamfuta, shi aikinsa ne wannan, yana zaune yana yi cikin nutsuwa. Duk da ba cikin nutsuwar ta sai ke ba, hankalin shi gabaki ɗaya yana kan Jannat da kuma tunanin abin da ke damun ta har kai ta ga rashin lafiya. Mubina na zaune a ofis ɗinta tana kallon shi ta kyamara. Ta yi zoomin ɗin fuskarsa tana ƙara mishi kallo tana lumshe ido. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ɗauki wayar da ke kusa da ita ta danna kira. Ba jimawa aka ɗauka. Sannan ta ce, ka turo min kwamfuta man ɗin nan ya zo yanzu. Tana faɗar hakan ta yanke wayar tana ci gaba da kallon sa har lokacin da ta ga wanda ta kira ya je inda yake ya faɗa mishi, shi kuma ya amsa. Sai da ya gama abin da yake yi sannan ya miƙe zuwa ofis ɗin nata. Sauri ta canja inda take kalla ta gyara zaman ɗan kwalin kanta ta tabbatar komai daidai yake kafin ta fara danna kwamfuta kamar gaske. Da sallama ya buɗe ofis ɗin ya shigo, fuskar shi baya Buba fallasa. Ya tsaya daga can baya ya ce, madam, an ce kina kira na. Da murmushi ta ɗago kai ta ce, haka ne Imran, ƙaraso mana. Ba musu ya ƙaraso, ta nuna mishi wajen zama. Ya zauna kafin ta gyara zama ita ma ta ce, ya mai jiki? Ta samu sauƙi, ya bata amsa a taƙaice. Masha Allah, Allah ya kara lafiya. Amin, nagode. Shiru ne ya biyo baya, a ranta tana so ta tambaya wace ce ba ta da lafiya, amma tana tunanin kar ta wuce makiɗi da rawa. Hakan ya saka ta ja bakin ta tsoke, ta rasa abin da za ta ce. Jin shirin yayi yawa ya saka shi ya kalla agogo ya ce, yau Friday, lokacin bari na kamfani ya kusa, ya faɗa yana kallon ta. Diriri cewa ta saboda yadda ya bala'in tafiya da imaninta, musamman sanyar maganarsa mai kama da wanda ya sha ruwan sanyi. Ta ce, haka ne, dama na kira na tambayi a jikin madan ɗin taka. Miƙewa tsaye tare da faɗin, o, na gode sosai da kulawarki. Zan iya tafiya? Daga mishi kai tai tana murmushi, shi kuma ya gaba abin sai barta a wajen a zaune. Tana kare mishi kallo kamar ta samu TV. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya tana limshe ido. Ƙaunarsa na sake shigowa Kowane ɓangare na jikinta. Tun a kallon farko ta fahimci ta afka soyayyarsa. Ƙarar wayar ta ce ta da ita daga dogon tunanin da ta tafi. Ta sauke numfashi. Ta buɗe ido ta ɗauki wayar tana duba mai kiran. Amsa kiran ta yi, jikinta da a mace. Bata jima tana wayar ba ta miƙe tare da ɗaukar jakarta. Ta fice daga ofis ɗin. A inda aka tanada don ajiye abin hawa ta hango Imran sai ya juya baya suna magana da ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin yana dariya. Duk da ya juya, hakan bai hana ta ta ga yadda fuskarsa ta washe ba. Dan yana yi yana ɗan jinyowa kaɗan yana kuma dariya cikin nutsuwa. Ga wushirye shi da ta bayyana. Kamar wawiya haka ta saki baki da hanci tana kallon shi. Har asistant ta ya zo wajen yana yi mata magana ba ta sani ba. Sai da ya ɗan tafa hannunsa sannan ta firgita ta kalle shi. "Madan, ina miki magana baki ji ni ba," ya faɗa yana kallon ta da mamakin abin da ya ɗauke mata hankali haka. Numfashi ta ɗan fitar kafin ta ce, "Ban ji ka ba, wani abun ne?" Ya ce, "Dama wannan fayil ɗin da na kawo miki ne nake so na ji kin saka hannu a kai." Ɗan dafa kai ta tare da yatsa ne fuska tana satar kallon inda Imran yake. Ta ce, "Na manta, sai zuwa Monday," ta faɗa tana niyyar barin wajen. "But madam," kafin ya ƙarasa ta saurin ɗaga mishi hannu ta bar wajen. Dole ya shirya bayan ta. Imran da ya juya a lokacin ya hangi tana isa inda motar take, ya ɗauke kansa. Suka ci gaba da magana da Samir. Har ta shiga motar ta bar cikin kamfanin tana kallon sa ta madubi. Samir da ya bi motar ta da kallo ya dawo da kallon sa ga Imran ya ce, "Imran, kaga wani irin kallo da madan take maka kuwa?" Ɗago nashi idan yayi ya kalli Samir ɗan tabe baki ya ce, "Ban gani ba, kai da idan ka ya kai ka ganta." Yar dariya shi ma ya kafin ya ce, "Wallahi da gaske nake, ta zuba maka ido fa sosai." Bai ce komai ba sai murmushi kawai da ya kafin daga baya ya ce, "Lokacin masallaci ya kusa, ni zan wuce," ya faɗa yana barin wajen ba tare da ya jira me Samir ɗin zai ce mishi ba. Jannat kuwa har bayan Juma'a tana gidan Umma a kwance a falanta. Umma na gefenta suna hira kaɗan kaɗan. Jannat da daurewa kawai take yi tana bawa Umma amsa, amma ita kaɗai ta san halin da take ciki. Gab da sallar magariba ta koma gida, har lokacin Imran bai da gida ba, sai dai ya kira Umma a waya sanar da ita ya je wani waje. Tana shiga gida alwala ta ba jima'a kai sallah ta sallah kafin ta koma ɗaki ta zauna. Tana jin zazzaɓi na neman rufe ta. Gwaggo da kanta ta mika mata abinci amma bata kalli abincin ba. Tana kwance, sallar isha'i kawai ta saka ta miƙewa. Ita ma tana idarwa ta koma ta kwanta. Ta yi nisa a cikin tunani, hawaye na zuba idan ta har bata san lokacin da aka shigo ɗakin ba. Sai jan babban ɗan yatsan kafarta da ta ji an yakan ya saka ta firgita. Ta miƙe zaune tana ƙoƙarin neman wayarta ta kunna, kasancewar ɗakin babu haske. Wayarta ta lalubo ta kunna fitila ta haska ɗakin ta gan shi a tsaye. Ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Fuskarsa babu alamar fara'a ko kaɗan. Duk sai ta diririce ta ma manta da hawaye akan fuskarta. Ta rasa abin da za ta yi. "Ɗauko abincin da maganin ki, ki zo falo." Abin da ya faɗa kenan cikin ba da umarni ya juya ya fita. Jiki a sanye ta miƙe ta ɗauki abin da ya ce ta fito falon, kasancewar shi ma akwai fitila mai haske ya saka mata haska ba. A zaune ta gan shi ya lankwashe kafarsa, gwaggo kuma tana tsakar gida a zaune. Amma kana hango ta kasancewar labulen falon a ɗage yake. Zama ta yi nesa da shi ta sunkuyar da kai tana jiran ta ji abin da zai ce. Cikin kakkausan murya da take saka ta shiga cikin natsuwar ta ce, "Sai na ce ki ci abinci zaki ci ko?" Jikin ta rawa yake ta ja kwanon ta fara cin abincin. A hankali duk da ba daɗin shi take ji ba, amma haka ta daure ta ɗanci da dama kafin ta ture ta sha ruwa. Duk da sabon da suka yi hakan bai hana ta jin sakar shi ba. "Je ki wanke hannunki ki dawo," ya faɗa yana kallon ta. Dole ta miƙe ta wanko hannunta ta da ta zauna inda take. Ta ja ledar maganin ta sha ta zauna zaman jiran me zai ce mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.